Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تاكلون. Allah wanda yake magana, wanda shine yayi sama yayi ƙasa yayi ruwa yayi tsire-tsire yayi komai da komai, ya ba mu alheri mai yawa, wa razaqakum min at-tayyibati, kuma shine ya halicce mutum babu mu. Har yanzu dai yana tuna mana shine yayi mana al'an'ama dabbobi guda huɗu, in ko mata da maza ne guda takwas, samaniyata azwajin min ad-dani sinaini wa min al-ma'az sinain, qul adh-dhakaraini harrama am al-unsayayn am mastumala ilayhi arhamul unsayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Wa min al-ibli sinaini wa min al-baqari sinain, qul adh-dhakaraini harrama am al-unsayayn am mashtamalat alayhi arhamul unsayayn am kuntum shuhada yusikum Allah bihadha. Wato raƙuma guda biyu mace da namiji, shanu guda biyu mace da namiji, tumaki guda biyu mace da namiji, awaki guda biyu mace da namiji. Shine yayi muku waɗannan litarkabu minha wa minha takulun. A cikin su akwai na ci akwai na hawa. Na hawan ya bayyana su a cikin wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Yace kuma yayi mana dawaki da alfadrai da jakuna don mu hausu mu ado da su ko kuma su ɗauka mana kayanmu. To an dai rarraba mana masu ɗaukan kayan da waɗanda ake ci ɗin da waɗanda ake shan nononsu. Wa min ha takulun wa lakum fiha manafi.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
ولكم فيها منافع لتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. Banda abin da aka ambata na hawansu da cin namansu da shan nononsu da samun takinsu, Ubangiji ya ce akwai alherai da yawa da suke tare da su, kamar mansu da ɓargonsu da takinsu da abubuwa da yawa dai na alheri da gashinsu, duk dai an bayyana cikin suratul Nahl. Wa litablugu alayha hajatan fi sudurikum, wato za ta ɗauki su dabbobin za su ɗauki kayanku su kai ku da sauri har zuwa wurin biyan bukatarku, yadda ku da ku ne za ku tafi kuna ɗauke da kayanku ba za ku iya tafiya mai sauri irin haka ba. Wata min as'alakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus. Su ne suke ɗaukan kayanku su kai ku wani gari da ba domin su ba, da kun je da wahala kamun ku je garin, ga kaya ga tafiya, sai ku je da wahala. Yanzu ko su suke ɗaukan ku su ɗauki kayan ku ku je gari mai nisa amma ba wahala, ku je a huce. Hajatan fi sudurikum wa alaiha wa alal fulki tumarun. Allah ce ba akan raƙuma kawai da dawaki da alfadarai da jakuna da dalo kaɗai ake ɗora ku ku hau ba, ai har jirage ma kuna hawan jirage. Ta wancan lokaci jiragen ruwa kaɗai ake hawa. In an ce alal fulki jirgin ruwa kenan, yana ɗaukan jam'i, yana ɗaukan mufradi, yana ɗaukan mu'annasi. Wa alaiha wa alal fulki tumarun.
ويريكم آياته فأي آيات الله
Wa yurikum ayatihi fa ayya ayati llahi tunkirun. Wa yurikum ayatihi, Allah zai gwada muku ayoyinsa, ayoyin nasa suna da yawa. In an ambaci abin hawa, abin ɗaukan kaya a wancan zamani lokacin da ƙur'ani yake sauka, in an faɗi raƙuma da dalo, wato bijimi wanda aka huda masa hanci shi ake kiransa dalo da Hausa, takarkari kenan. In an faɗi jakuna da alfadarai da dawaki, to kayan hawa kayan laftu sun ƙare. To sai a wata aya ta Suratul Nahl ɗin yake cewa, wa yakhluqu ma la ta'lamun, da sannu zai halicci wani abu wanda yanzu ba ku san shi ba. To shi ne daga baya ya halitto mana jirgin ƙasa da jirgin sama, ya halitto mana motoci iri-iri wanda yake na hawa ne, waɗansu na ɗaukan kaya ne, waɗansu na hawan ne ma tare da ado. Sai Ubangiji ya ce, "Yurikumu ayatihi," zai gwada muku ayoyinsa iri-iri. Fa ayya ayatin lahi tunkirun, wace aya daga cikin ayoyin Allah za ku yi inkarinta? Lokacin da malaman duniya suka nemi Shehu Ibrahim Kaulaha ya rubuta littafi akan Apollo 11, sai ya rubuta a cikin littafin nasa ya sa wannan aya daga cikin ayoyin da ya sa. Ya ce Allah dama da ya ambaci abubuwan hawa ya ce, "Yurikumu ayatihi fa ayya ayatin la tunkirun." Da sannu Allah zai gwada muku abubuwan mamaki irin nasa iri-iri. Wace aya daga cikin ayoyin Allah kuke musunta, kuke inkarinta? Wato an ambaci jirgin sama, sannan aka ambaci abubuwa da suke tafiya sama. To Apollo 11 tana daga cikin abubuwan hawa wanda suke masu ban mamaki daga cikin ayoyin Allah waɗanda suka fito ƙarshen zamani. Balle ma mu yanzu Ubangiji ya gwada mana abubuwa iri-iri na ayoyinsa, wanda mutanen da wanda muke zamani da su ba su gansu ba, kaman kwamfuta ɗin nan, kaman intanet ɗin nan, kaman fax, kaman abubuwa iri-iri na ban mamaki wanda mutan da ba su san shi ba. Idan Allah ya ba mu labari, Annabi Sulaimanu ya nemi wani mai ɗauko masa gadon Bilkisu daga Ƙudus, a ɗauko shi daga Yaman a kawo shi Ƙudus, amma ana so ne da sauri. Sai wani ya ce, "Daga kamun ka tashi daga shari'a zan ɗauko gadon." Ya ce, "Ina son abin da ya fi haka sauri." Sai wani ya ce daga cikin jama'ar Annabi Sulaiman ɗin, Asif ibn Burkhaya, sai ce, "Ni in ka ɗaga idonka, kamun ka saukar da idonka na kawo gadon." Kuma aka yi haka ɗin. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qabla an yartadda ilayka tarfuk. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wanda yake da ilimi na littafi, wato ismullahi al-azam, ya ce, "Ni zan kawo maka wannan gado kamun ka kifta ido, ka ɗaga idonka sama, kamun ka duba ƙasa, na kawo gadon." Kaga wannan mu'jiza ce aka gaya mana ta wani annabi daga cikin annabawa. Kuma dukkan annabawan Allah, Annabi Muhammadu ya fi su daraja, ya fi su mu'jiza, ya fi su kusaci, ya fi su ɗaukaka wajen Allah. Babu wani abin da za a yi wani annabi wanda ba yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mala'iku sun wa Annabi Adam sujada, amma sau ɗaya. Amma da ake so a kawo irin wannan mu'jiza, sai aka ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman." Allah da mala'ikunsa suna wa Annabi Muhammadu salati, ya ku mu'minai gabaki ɗaya ku yi wa Annabi salati, mu'minai mutane da aljannu. To yanzu zamani ya kawo inda ake nuna irin wannan abin. Yanzu mutum yana zaune a nan, in ya buɗe satellite ko kuma talabijin, sai ya ga ga Makka gaba ɗayanta da masallaci duka ana nan ana sallah kana gani. Kuma ka tabbata garin Makka dai ya fi gadon Bilkisu girma. Ka tabbata masallacin Manzon Allah ya fi gadon Bilkisu girma. Bai kai kifta ido ba sai ya gan shi a gabanka, ga sunan suna sallah, suna motsi, a buɗe maka Arfa ka gani, ga Arfa ana haji, ga sunan kana gani a gabanka. Bambancinsa shi na Bilkisu da aka kawo gadon za ka sa hannu ka shafa, amma wannan ba za ka shafa ba. Dalili, wannan hijabi yayi yawa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda isarsa wajen Allah da kusacinsa wajen Allah, bai son abin da zai kambama shi a gaban Allah. Allah ne yake so ya kambama shi, amma shi saboda tsananin ladabi baya son abin da zai kambama shi. Yana ce, "Allahumma ahyini miskinan wa hshurni fi zumratil masakin." Allah ka raya ni yadda kake raya miskinai, Tashe ni cikin ƴan uwa miskinai. To kaga wannan an kuma ba shi zaɓi, kana so ka zama annabi mai mulki wanda aka hore masa komai da komai kamar Sulaimanu, ko kana son ka zama annabi mai haƙuri kamar Annabi Ayyuba? Ce na zaɓi in zama annabi mai haƙuri. Al'adan annabi, duk abin da Allah baya so annabi ba zai yi ba. Al'adan Ubangiji, duk abin da Annabi Muhammadu baya so Allah ba zai yi ba. To sai Allah ya bar shi haka ya rayu irin rayuwa ba irin ta zamani yanzu ba. To shi kenan sai ya zama abin bai bayyana a hannunsa ba tunda baya so, bai bayyana a hannun sahabbansa ba tunda baya so, don sahabbansa wani yanki ne na zamaninsa. To bai bayyana ma hannun waliyai bayan sahabbai ba, sai bai bayyana ma hannun muminai bayan waliyai ba, bai bayyana ma hannun musulmi bayan muminai ba, bai bayyana ma hannun munafukai wanda suke wata sallah ba sa yin wata ba. Sai daga baya ne can abin ya bayyana hannun waɗanda ba musulmi ba. Saboda nisan wannan hijabi, to in an kawo Makkan ba za ka iya tabawa ba, in an kawo Madina ba za ka iya tabawa, gashi na a gaban ka ba ka tabawa, ba kan wancan ba ne da yake mubasharatan ne, wato nan da nan ne gashi. Saboda haka ne, amma duk abin da Allah wa annabawa, Allah Muhammadu fiye da shi sallallahu alaihi wasallam. Su abubuwan da ake ƙwallon mangoro nan da ake sawa a kunne ana magana, mai sunan sa wai salula. To duk wannan kaga Annabi Sulaimanu ya ji muryan tururuwa daga mil 9. Tururuwa ko kana kusa da ita ba za ka ji maganarsa ba, amma Annabi Sulaiman ya ji maganar ta ji tana wa'azi, to jama'a fa, to jama'a fa, ku shiga gidajen ku buya fa, ga Sulaimanu nan da rundunar za su tattake ku, jama'a ku shiga ɗakunan ku buya, ga Sulaimanu nan yana zuwa da rundunar za su tattake ku. Tururuwa tana faɗin haka, Sulaimanu ya ji yana murmushi, ce ya gode wa Allah. To yana magana da alhuda-huda ya aike shi ya kai masa wasiƙa. To kaga yanzu huda-hudan nan wasiƙar da zai ɗauko ko wanda zai kawo fax ya fi huda-huda sauri, fax ya fi huda-huda sauri. Kuma wannan ƙwallon mangoro nan da ake magana da shi, sai kai magana mil dubbai kana magana da mutum kamar kuna tare da shi. To duk wannan mu'jizozi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun bayyana can bayan hijabi mai nisa. Kaji da inda aka wuto, an wuce ba hannun annabin ba, ba hannun sahabbansa ba, ba hannun tabi'ansa ba, ba hannun waliyai magadansa ba, ba hannun muminai mabiyansa ba, ba hannun munafukai masu bin sa rabi da rabi ba, a hannun kafirai abin ya bayyana don saboda nisa, don su ma ummatul di'ayati ne, ko da yake ba ummatul ijabati ba ne. Allah ya ce yurikum ayati, hakika Allah zai gwada muku, zai nuna muku abubuwan mamaki iri iri. Fa ayya ayatin la tunkirun, to wace aya daga cikin ayoyin Allah za ku yi inkarin ta? An ce maka ga jirgin sama, wani gari ne za a buɗe ka hau ka shiga kai da jama'a ku mutane wajen 800 da kayan ku, ku shiga a rufe garin ku zauna a baku bel ku ɗaura, sai a tashi a wuce hadiri a je a sauka. Ba kai musun cewa wannan ƙarya ne ba zan hau ba. Yaya za a ce mutum ya shiga gari gari ya tashi sama? Baka ce wannan ƙarya ne ba. To fa ayya ayatin la tunkiru, in an kawo ayoyin wace aya za ka yi inkarinta? Wannan salulan nan baka ce ƙarya ne ba, ba za ka yi magana da shi ba. Abubuwan mamakin nan ba wani abun da kai mamakin wanda mamakin zai hana ka aiki da shi, amma baka yarda da babbar aya ta annabi din ba, mu'jizar sa ita ce alqur'ani, ya faɗa baka yarda ba, ko ku ka yarda da rabi ka jefar da rabi. Afatuminu bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Can bayan ya lissafa ayoyin, domin wannan suran ita za mu shiga mu yi tayi har cikin surar gaba, ita ta kawo qur'ani gaba ɗaya ta magana akan qur'ani, shine babban aya daga cikin ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ƙarshe zai ce sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq fa ayya ayatin la tunkirun sunna.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض وما أغني عنهم ما كانوا يكسبون. Duk waɗannan abubuwan mamaki da ake faɗa wa Ƙuraishawa ana gaya musu can kusa da farkon surar an ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, nan kusa aka sa da fa afalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya ba ne a bayan ƙasa, su je Yaman, su je Sham inda aka yi annabawa, Su ga birin mu'attalatin wa qasrin mashid, su ga rijiya, ga rijiya nan amma ba kowa, da mutane ne a wurin, an halakar da su. Su ga babban kango, babban gari, gine-gine na mutan da wanda ba su da ikon yin irinsu, yanzu ba kowa, an halakar da su. Sannan in sun ga ayyuka, shine ya ce afalam yasiru fil ardi, me yasa ba za su yi tafiya bayan ƙasa ba? Fa yanzuru, don su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, kaka ƙarshen waɗanda suka riga su masu ƙaryata manzanni, yaya ƙarshen su ya zama. Akan hanyar su ne ake ganin garin Annabi Ludu wanda aka ɗauka aka kiba, har yanzu gurin wari yake yi. Ta kan hanyar su ne suna bin wurin dare da rana. Kanu aksara minhum, wa'yancan mutane sun fi mutanen Makka yawa. Mutanen Makka wato da kyar suke fito da soja 1000 saboda ƙanƙantarsu, amma waɗancan in an ambaci Fir'auna da mutanensa da rundunarsa, in an ambaci Adawa can nesa, wake ta maganan Ƙureshawa? To sun ƙaryata manzanni, an halakar da su, ga kufaifansu nan sun ana gani. Yanzu nan in mutum ya je Misra zai ga Ahram, wato manya-manyan gine-gine na mutan da, wanda bulok ɗayansu, ɗaya bulok daga cikin Ahram ɗin, kowa ya gani ya san lalle waɗannan mutane ba irin mutanen halittar mu irin na yanzu ba ne, ba irin mu ba ne. Kaifa kana aqibatu min qablihim, kanu akthara minhum, sun fi su yawan jama'a, sun fi su ƙarfi, sun fi su makami, wa asaran fil ardi, kuma sun fi su ayyuka na bayan ƙasa, na gine-gine, na masana'antu ne, na ginin fadodi ne, na ginin abubuwan alatu ne. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, wato waɗansu duwatsu suke sassaƙawa a yi soraye da sassaƙan duwatsun a shiga ciki, ba ma sai an gina ba, su ne za a sassaƙe duwatsun a mai da su ɗakuna wajen Samudawa ɗin kenan. Kowa ya gansu ya san lallai sun fi mutanen Makka ƙarfi. Kanu aksara minhum wa shadda quwwatan, sun fi su ƙarfi, wa asaran fil ardi, da gine-gine na bayan ƙasa. Fama aghni anhum ma kanu yaksubuna. Sun ƙaryata manzanni, mun halakar da su, abin da suka yi na rayuwarsu bai musu amfani ba. To su ma mutanen Makka su shirya, in ba su bar ƙaryata ka ba, to za su gamu da inna batsha rabbika la shadidun. Akwai danka tana jiran su, Allah zai musu wata irin danka wata rana. Amma abin mamaki da yake ainur rahmatu rabbani yake na cikin su, annabi kenan yana tare da su, ranan Badar din ba ai mummunan dankan da ake faɗa ba, iyaka kawai kafirai 70 aka kashe, aka kama 70 aka ɗaure. Amma yadda ake ta kurari za a kama, za a kama din, inna batsha rabbika la shadidun, iyakan wanda aka yi kenan da yake wa ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana mu'azzibahum yastaghfirun.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Yayin da manzanninmu suka zo musu da hujjoji bayyanannu daga gare mu, in ji Allah, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka yi ta jayayya da manzannin saboda jin daɗin abin da suke da shi na ɗan ilimin da suke da shi, suna tsammanin ilimin nasu wata hujja ne, kamar yadda suran farkon da yake cewa ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad innal ladzina yujadiluna fi ayatina la yakhfawna alaina innal ladzina yujadiluna fi ayati llahi. An faɗe shi wannan a cikin surar nan, an faɗe sau huɗu, a surar gaba kuma za a faɗe shi har yanzu. Dukkan wanda zai yi jidali, wato jayayya, manzanni su gaya masa akwai Allah, gaba ɗaya ce Allah ma babu shi, kamar dahariyawa, wato ka aqidar mutanen Rasha da mutanen China. Kuma in an ce babu Allah din fa, ba shiru za a yi ba, hujjoji za a kawo na banza akan wai babu Allah din, hujjojin banza, wai an in kaza kaza ya haɗu da kaza definitely kaza zai zama kaza, definitely in kaza ya haɗu kaza definitely kaza zai zama kaza, ai kaza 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 kaza, har sai su sa wani abu kaman kunu mai zafi a rufe shi da kwano, sannan sai tiriri in ya hau, sai wannan tiririn in ya zama ruwa, sai ce kun ce wai Allah yake kawo ruwa daga sama, to wannan tiririn, wannan ruwan ko ne Allah ne ya sauko da shi, gashi dai yana cikin kwano ne. To haka dai kowa yayi jayayya babu Allah ba zai shiru ba, zai kawo maganganun banza daga cikin iliminsa na banza, Wai zai ture cewa babu Allah, komi nature ce take yin sa, wato dahariyawa kenan, ma yuhlikuna illa dahar. Waɗansu suka ce akwai Allah ɗin, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi mu, amma iyayenmu ba su nuna mana mu bauta masa ba. A'a, wane mu da bauta wa Allah, sai dai mu bauta wa dodo, shi ke tsakaninmu da Allah. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfi. Su kuma su ta jayayya da annabawa, iyayenmu ne suka ce kaza, ma wajadna alaihi aba'ana kaza kaza kaza, su ta jayayya. Wanda suka yadda suka musulunta kuma su dawo suna musulmi, amma suna jayayya da malamai da hujjojin banza. Ai muna yin haka ne don saboda haɗa kai, saboda zaman lafiya, saboda kwanciyar hankali, saboda daidaita tsakani, saboda kaza kaza. Su yi ta jayayya da duk ayoyin da aka karanta masa hujjoji da ilimin banza na jayayya. Wanda suka zama malamai kuma sai su yi jayayya da malaman da suka fi su akan ɗan ilimin da yake hannunsu, su yi ta jayayya da wannan ɗan ilimin wa malaman da suka fi su ilimi, har a kai ga ma'arifa, wanda maganar ta zai zo nan gaba. To duk wanda ya yi jayayya don ya ture gaskiya, wa jadalu bil batil liyudhidu bihi al haqqa, mai jayayya da ƙarya, da ilimin ƙarya, da maganan banza, maganan ƙarya, yana neman ture gaskiya da ita. To lokacin da yake jayayyan nan, daɗi yake ji, wa shi mai ilimi ne, yayi maganin su, yayi maganin su, yana jin daɗi. Farihu bima indahum min ilmi, suna murna da abin da ke gare su na ilimi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastazi'una, abin da suke mai da shi abin wasa, suna wa annabawa wargi, ko suna wa malamai magada annabawa wasa, to sai bala'i, sai azaba ta zo ta sauka a kansu saboda ƙaryata wanda suka yi. Balle yanzu da yake ilimin zamani ya yi yawa, to sai su kawo ilimin zamani suna tura ilimin Alƙur'ani da na hadisi da shi, sai su ai wane ya, Musta wane ya ce kaza a cikin littafinsa kaza, John wane ya ce kaza cikin littafin. Kana maganan Allah da sai su ce su kawo maganan Musta ko maganan John ko maganan wani don su tura maganan da ka kawo din. Wai kai ka yi tunani kai da kanka, yanzu wannan maganan ba ta fi dacewa ba? Ai irin maganan da ka faɗa annabi ba zai faɗi irin wannan maganan ba, ƙarya suka yi masa. To saboda haka ai hattara, musulmi kada ya riƙa jayayya da ayoyin Allah. Kai musulmi sunanka musulmi, ma'anan musulmi wanda ya sallama wa Allah, duk abin da Allah ya ce ka yarda da shi, duk abin da annabi ya ce ka yarda da shi, wanda ka iya aikatawa kana yi, wanda baka iya ba kana roƙon Allah ya baka dama. Amma matukan ka raba addini kashi biyu, ka yarda da wani baka yarda da wani ba, to za ka samu azaba. Domin Allah na ce, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun." Allah yana ce mamaki, ku yi imani da wasu ayoyi, ku ƙi imani da wasu, ku kafirce waɗansu, me amfanin wannan? To duk mai yin wannan zai gamu da azaba tun daga duniya, a lahira ma zai gamu da azaba. Ma'anan wannan, ka yarda da sallah, ka yarda da Allah guda ɗaya ne, kai musulmi ne, kuma ka yarda da sallah, ka yarda da zuwa haji, ka yarda da umra, ka yarda da komi da komi, amma in an kawo maka magana ta rayuwa, ga yadda Allah ya ce, ga yadda mutanenka suka ce, sai ka ce na mutanenka nan shi ya fi daidai, domin shi fi kawo zaman lafiya. Kaga kenan ka yarda da rabin Alƙur'ani, ka ajiye rabi. Saboda haka a kiyaye irin waɗannan abubuwa, saboda kar mu faɗa cikin abubuwan da suka fi halin da muke ciki. Farihu bima indahum min al-ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una. Abin da suka mai da shi wasa ɗin nan, wargi, sai azabarsa ta zo ta sauka a kansu.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. Yawancinsu su kafiran da suke wa annabawa izgili suna jayayya da su, daga ran da azaba ta zo ta kawo jiki suka ganta ƙuru-ƙuru, sai su ga ce, "Ya wailana, ya wailana inna kunna zalimin, ya wailana inna kunna zalimin, wayyo Allah, mun zalunci kanmu, ashe abun gaskiya ne." Kamar yadda Annabi Musa ya yi Fir'auna baki, "Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba al-alim." Allah, ina roƙonka waɗannan miyagun kafirai Fir'auna da manyan fadawansa, Allah ka shafe dukiyarsu, sannan Allah ka ɗaure zuciyoyinsu, kar ma su yi imanin tunda suka ƙi, sai sun ga azaba ƙuru-ƙuru da idonsu.
Da suka ganta ya aka yi, da Fir'auna ya ga halaka sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu ne zaka ce amanna, amantu. Shi imani ma'anansa na yarda da abin da mai gaskiya ya faɗa wanda ban gani ba. Amma in ka gani ai ya zama burhan, gani da ido kenan ba imani ba. Saboda haka ne da Fir'auna ya ga azaba halaka ce yau kan na yi imani da wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan. Da ya ce Allah bai ce wanda ya ɓoye sunan Allah ba, to da Allah ya masa gafara. Amma sai ce ya yi imani da wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan, shi yanzu ya sallama. Sai Allah ce sai kuma yanzu ne zaka sallama? Sai Jibril ya ɗebi taɓo ya maka a bakin kafiri, sai ya mutu yana kafiri ɗin. Ta ka'idan musulunci, Ubangiji yana cewa a cikin suratul Nisa'i, innama tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana aliman hakima. Wa laysat at-tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu lan wa lillazina yamutuna kuffar ulaika atanna lahum azaban alima. Mutum in zai tuba ya tuba tun akan lokaci, kar mutum sai ya ga azaba ce ya tuba. Amma a ka'idar musulunci ba ka'idan zamanin bani Isra'ila ba, mutum za a karɓi tubarsa matukan bai kai gargara ba, matukan yana iya faɗa a ji. To in ya ce Allah ya tuba sai Allah ya karɓa, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi musulmi tuban nan shine ƙarfinsa. Da mazinaci zai rashin lafiya zakarinsa ya yanke, ya ce Allah na tuba zan ƙara yin zina ba, Allah na tuba zan ƙara yin zina, sai Allah ce ya karɓa. Ba a wasa da shi. To in zai ma da me zai yi? Amma duk da tun da ya ce ya tuba da aje ne ya tuba, kuma Allah zai karɓa. Saboda haka tuban nan shine ƙarfin musulmi. Ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Sayyidina Abubakar hadisin sa ba yawa, bai fi 140 ko da biyu ko zuwa da shida ba, duk hadisin sa gaba da yana tsoro kada ya canja kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya ƙara masa ko ya rage masa, saboda haka hadisin sa yake kaɗan. A lokacin kyasta ma tana da hadisi fiye da 1000. Amma a cikin hadisin da ya rawaita akwai ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Duk mutumin da ya zunubi ya ce Allah na tuba, rannan din sai ya sake yin zunubi ya ce Allah na tuba, rannan din sai ya sake zunubi ya ce Allah na tuba, ko sau 70 ne Allah ya karɓi tuban, Allah ba a wasa da shi. Saboda haka babban ƙarfin da Allah ya ba mu tuba. Musulmi Allah ya bashi ƙarfi guda biyu, bai da iko ya koma ya gyara abin da ya bata jiya don ya riga ya wuce jiya din, bai da iko ya gyara abin da ya bata bara don ya riga ya wuce wurin, haka bara waccan. To sai Allah ya bashi ƙarfi na komawa ya gyaro tun daga shekararsa 15 har kawo yanzu da yake da shekara 80 ko 70. Yace Allah duk abin da na yi maka Allah, Allah na tuba ka yafe ni, duk abin da na yi maka, duk abin da na yi maka Allah, Allah na tuba ka yafe ni. Shikenan ce duk na yafe maka gaba ɗaya. Sai dai haƙoƙin mutane, haƙoƙin mutane ba zai yafe ba, sai dai in ka yawanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi ba a kwacewa, sai a ɗiba daga ladan a biya haƙoƙin mutane. Sai dai ko in mutum ya je haji ya dawo, to har haƙƙin mutane akwai wanda za a yafe masa. Kuma ƙarfi na biyu, mutum ba zai iya shiga gobe ya yi aikin ibada ba don bai je goben ba, bai da iko ya shiga gobe ya yi aikin ibada, bai da iko ya shiga jibi ya yi aikin ibada, bai da iko ya je baɗi ya yi aikin ibada tunda bai je ba. Sai Allah ya bashi ƙarfi mai zartuwa. Daga yau in ce Allah na yi niyan zan maka ibada daga nan har in mutu, in ya so ya faɗi ibadar sunanta, misali ne alƙawari zan maka istighfari har in mutu, to sai Allah ya rubuta ya yi alƙawari kuma an karɓa saboda wannan niyya. Saboda haka niyya tana shiga zamanin da baka shiga cikin su ba ta yi maka aiki, tuba tana komawa zamanin da ka huto ta yi maka aiki, ta yafe maka abin da ya wuce. Allah ya mana gafara mun tuba.
فلم يك إيمان
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. سنة الله في التي
الذي خلوا من قبل.
سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Lokacin da kafirai suka ga azaba sai ce yau kan Allah mun tuba kai mana gafara, yau Allah mun tuba kai mana gafara, mun gaskata, mun gaskata annabawanka. Amma bayan sun ga azaba ko wurin mutuwa ko bayan mutuwa. Amma in mutanen annabi ne ko kusa da mutuwa ne Allah zai karɓa. Amma su waɗancan sai mutum yana da sauran lokaci. Amma mu ko kusa da mutuwa ne, matukan numfashi yana shiga yana fita, dan hankalinka kace ka tuba, duk abin da kai Allah zai maka gafara. Sai Ubangiji ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw basana, imanin su kuma ba zai amfane su tunda yake ba imani ba ne gani da ido ne, tunda sun riga sun ga azaba ne suka ce sun yi imani. To ina imani wurin wanda sai da ya ga azaba tukune ce yayi imani, da duka ƙaryatawa yake yi. Akwai bambanci tsakanin musulmi mai yin laifi da kafiri mai musun addini. Kafiri mai musun addini to in ya ga azaba kuru-kuru ya ce ya yarda addini gaskiya ne, ga shi ga mutuwa, to in ba wannan zamani ba ne ba za a karɓa ba. Amma in zamanin manzon Allah ne irin yanzu muke in nan al'umma manzon Allah, to Allah zai karɓa ya kai ya mai da shi musulmi, kuma mai sabo a mai da shi an masa gafara. Amma waɗancan ba haka ba ne. Falam yaku yanfa'uhum imanu lamma ra'u basana, imanin su bai zama zai musu amfani ba tun da yake sun riga sun ga azabar mu ne tukuna suka yi imani. Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, wannan matafiya ce wanda Allah ya ajiye a cikin bayinsa. Za ka yi imani da abin da baka gani ba wanda annabin Allah ya faɗa maka, amma in ka ƙaryata shi kai ta wasa da darajojinsa, kai ta yin baƙaƙen maganganu, sai ga azaba. Kawo azabar mana, itina bi azabin, itina bi azabin, itina bi, kawo mana azabar, kawo mana azabar, sai ga azaba bul ta bullo a gabanka. To ga a na tabbata gaskiya ne, na yi imani. Allah ya sai yanzu to ba zai yarda a wannan lokaci. Shine abin da Allah ya gudanar, qad khalat fi ibadihi, a cikin shine abin da Allah ya gudanar cikin bayinsa. Wa khasira hunalika alkafiruna, lokacin da kafirai suka ga azaba ne tukuna suka ce suka yi imani, to nan kam imanin su ya zama asara, ba za a karɓa ba.
سورة فصلت مكية وهي 53 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
Suratu Fussilat, wannan sura tana daga cikin surori wanda suke haɗe guda bakwai wanda suka sauka tare, hemaye duk gabaki da aka saukar da su tare. Duk Qur'ani ba inda za a samu surori guda bakwai suna jere da junansu yadda aka saukar da su lokacin saukarwa, yanzu ma haka suke da su lokacin haɗawa. Lokacin saukarwa daban, lokacin haɗawa daban. Lokacin saukarwa abin da aka fara saukarwa Iqra, daga Iqra sai aka saukar da farkon Muzammilu, daga nan sai aka Nun wal Qalami, aka saukar da Mudassiru, sannan aka ci gaba da saukarwa. Amma wajen haɗawa yadda annabi ya nuna za a haɗa surori daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, to ta nan yadda jerantuwansu yake a yadda annabi ya nuna wajen haɗawa, to yadda suke jerance kenan. Amma yadda suka sauka lokacin da aka kiyaye lokacin sauka ba lokacin haɗawa ba haka aka yi ba. To su wannan hemaye guda bakwai a jere suke lokacin saukarwa, yanzu kuma a jere suke a lokacin haɗawa, tare kuma haka ake karanta su. To ita wannan sura ta Fussilat an ce mata Suratu Fussilat, sura ce wanda ake yin bayanin tafsilin abubuwa filla filla a cikinta, ka har zuwa sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta tabayyana lahum annahu al-haqq. Kuma sura ce duk inda Allah ya ce zai khalaqa samawati da fi sittati ayyamin, Allah shine halicci sama da ƙasa a cikin kwana shida, to bai yi tafsilin waɗannan kwana shidan ba sai a wannan suran yayi bayani filla filla. Saboda irin waɗannan dalilai yasa ake kiranta sura mai bayani filla filla, Suratu Fussilat. Tana soma da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Tana da ayoyi 53. A Makka aka saukar da ita a lokaci mai zafi, lokacin da kafirai suke matsawa, kamar yadda za a ji a cikin karatunta. Aya 53 take da shi. Tana soma da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Tanzilun minar rahmanir rahim. Kitabun fussilat ayatu. Allah ya fara ambaton wannan sura da haƙarami da minjaye. Waɗannan awailus suwari suna daga cikin abubuwan da Allah shi kaɗai ya san fassarar su. Ko da ke ana shiga ciki a yi magana a mazhabar Abdullahi ibn Abbasin, a mazhabar Ummu Mu'minin Aisha kuma ba a maganan su.
Saboda bambancin fassarar ayar suratu Ali Imrana, huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون. Wannan karatu kenan. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna. To saboda haka ne ba a magana akan fassarar su. Akwai masu yin magana a cikin su, akwai yawanci wanda ba sa yin magana a cikin su. Wato fassarar su mafi fita dai Allahu a'lamu muradi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan. Yawanci in sun zo, in ya zama harafi ɗaya kamar sad, kamar nun, kamar kaf, yana ishara ga zatin Allah. In sun zo guda biyu ana nuni zati da sifofin Allah. In sun zo guda uku zati da sifa da suna, har zuwa inda za su tsaya guda biyar. To waɗansu malamai ku ce a ai isharori ne. Yanzu an ce alif lam re, aka ce he mim, aka ce nun, to in ka haɗa sai ka tada sunan arrahmanu. Alif lam re, alif lallan, alif alif da lam da ra, he mim ha ƙarami da minjaye, nun nu'arra, kaga arrahmanu ya tashi. To tanzilun min arrahmanir rahim, wannan littafi mai ban mamaki, mai girman daraja, babbar mu'jiza ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saukarwa ne min arrahmanir rahim, saukarwa ne daga Allah mai yawan rahama, wanda rahamarsa ta gama ko ina da ko ina, wa rahamati wasiyat kulla shay'in. Saukarwa ne wanda rahamarsa ta lahira ta keɓanci muminai, domin Ubangiji yana cewa قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. الرحيم دي خالصة يوم القيامة. To wannan littafi wanda mai yawan rahama mai yawan jin ya saukar ɗin nan shine za a yi maganarsa a cikin wannan sura, kamar yadda inda aka fito. Kafirai sun sha gaya wa manzon Allah, ka gaya mana annaba suna da mu'jizozi, akwai naqatu salihin, akwai asa Musa, akwai raya matattu wajen Isa. Annaba suna da mu'jizozi iri iri, kamar yadda aka hore wa Annabi Dawud da ƙarfe yana yin yadda ya ga dama da shi, kamar yadda aka hore Sulaimanu tsuntsaye da mutane da alji. Kai ma nuna mana abin da Allah ya baka mana wanda zai nuna mu'jizar ka. Sai Allah ya ce, ah, awalam yakfihimu anna anzalna alayhi alkitaba yutla alaihim, yanzu littafin nan naka da kake karanta bai ishe su mu'jiza ba? A garin nan tare aka haife ku, baka je wani gari neman karatu ba, wani malami ba ko ba zai karantar da kai ba, sai aka ji kana ba da labarin tun ba a yi sama da ƙasa ba yaya lokacin yake, da aka so mu yin sama da ƙasan kuma yaya aka yi, bayan an gama komai da komai na halittar sama da ƙasa, bayan an zuba mala'iku an zuba abubuwan da za a zuba a ƙasa yaya aka yi, har zuwa lokacin da Allah ya haɗa ƙasa ya yi Adam ya ce mala'iku su masu ja, duk kana ba da wannan kurun bai ishe su cewa kai mai mu'jiza ne ba. Kana ba da labarin annaba filla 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 filla, kana faɗi yadda ake ƙera jinjirin ɗan adam a cikin sa filla filla, wannan duk bai ishe su mu'jiza ba. To shi wannan littafi shine za a yi bayanin sa yanzu. Kitabun
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Wato wani babban littafi ne daga Allah, la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilu min hakimin hamid. Littafi ne wanda aka kawo ayoyinsa, aka yi bayanin su filla filla filla, ma farradna fil kitabi shay, ba abin da aka bari wanda ba a kawo shi ba, kuma tabyinan li kulli shay, ba abin da aka bari kuma ba a yi bayanin sa ba. Idan an baka bayanin baka gane ba, to nemo wanda ya san shi ka tambaye shi, ya san bayanin. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Wato kitabun fussilat ayatu, littafi ne wanda aka yi masa ayoyinsa masu ba da labari filla filla, kuma qur'anan karatu ne arabiyyan da larabci, liqaumin ya'lamun, a wurin mutanen da suka sani. Ubangiji ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Kowane annabi muka aiko, za mu aiko shi ne da harshen mutanensa don ya samu daman yi musu bayani. To annabi ba haka abin yake gare shi ba, domin shi qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ga yawa duniya kai manzonta ne duk gabaki ɗaya. Kuma an san duniya Duka bakinta ba larabci ba ne, akwai bakuna da yawa. To sai ya zama annabi in ya zo ya yi magana da larabcin ƙur'anin nan, sai ya kafa wakilansa a cikin kowace luga. Akwai wakilin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai ɗauko larabcin nan ya isar da shi cikin danginsa. To ya zama wakilin annabi kenan, ambasadonsa cikin wannan dangi, mai isar da jawabinsa cikin wannan dangi. To shi ma kenan, ashe kenan an aike shi da harshen mutanensa. Arabiyyan liqaumi ya'lamun, a wurin mutanen da suka sani, domin saboda larabci ya fi kowane baki a duniya ƙarfi, ya fi kowane baki a duniya fasaha, ya fi kowane baki a duniya balaga, ya fi kowane baki isa matuƙa cikin iyarwa. Saboda haka ne idan an yi tarjaman larabcin ƙur'ani da wani baki, an dai yafe ni, amma ba a da ikon a ɗauko abin da yake cikin larabcin ƙur'ani a mai da shi cikin wani baki ya fita gaba ɗaya, ba zai yi ba. Sai dai an yafe, an dai fito da abin da aka samu fitarwa don a gaya mutane, a ba su daman nemo malaman da za su yi musu bayani. Saboda haka duk tarjama ta alƙur'ani ba ta da ikon ta ɗauko duk ƙur'anin ta faɗa da bakin da ta fito da shi, sai dai ta buɗe hanya yadda in ka karanta ba ka gane ba, sai ka nemo malami masanin wannan abin ka ce ai abin da ake nufi kenan kaza ɗin nan. Bashiran wa nazira.
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Bashiran wa nazira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Shi littafin nan ya zo ne bashiran, yana albishir ga duk wanda suka karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su zauna lafiya duniya da lahira. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah. Yana yin albishir wa duk wanda ya karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun ranar da zai mutu za a aiko masa da mala'iku su zo su yi masa albishir tun yana cikin ciwon ajali, su yi masa albishir. Wa naziran, kuma mai gargaɗi ne, mai ban tsoro ne duk wanda ya ƙi maganarsa tun ran da zai mutu za a aiko mala'iku zabaniya da kayan ban tsoro. Walau tara iz zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basiru aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala ghayri al-haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Bashiran wa nazira fa arada aktharuhum fa hum la. Amma duk da haka aktharuhum, yawancin kafiran Makka ko kuma yawancin kafiran duniya, fa arada, kau da kai, kaman ba su ga Qur'anin ba, kaman ba su ji albishir ɗin da yake yi ba, kaman ba su ji gargaɗin da yake yi ɗin ba. Kamar yadda muka karanta karatun da ya wuce, ai an yi gargaɗi mai tsanani, yadda aka ce duk wanda ya ƙaryata manzanni, ya ƙaryata alƙur'ani, fa sawfa ya'lamuna idh al-aghlalu fi a'naqihim was-salasil yushabuna fil hamim thumma fi an-nar yusjarun. To irin wannan gargaɗin sai suka kau da kai kaman ba da su ake yi ba. An ba da tsoron azabar wuta, an ba da tsoron azabar wuta, an kwadaitar da aljanna, an kwadaitar da aljanna, duk kaman ba da su ake yi ba, suna yin sha'anin su. Fahum la yasma'una, kaman ba sa ji, saboda an kashe musu kunnen su na cikin zuciya.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
فاعمل إننا عاملون.
Suka ce abin da yasa duk lokacin da kake magana ba ma jin maganarka. La tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Duk wanda ya so ma jin maganar Muhammad na Qur'anin nan ya toshe kunnensa ya bar wurin, ko ko tada rigima a daina jin maganarsa, a hana. Wa qalu, suka ce qulubuna fi akinnatin, zuciyoyin mu suna da cikin wani rufi ne wanda ba za su ji maganar ka ba. Mimma tad'una ilaihi, daga cikin abin da kake kiran mu zuwa gare shi, to zuciyoyin mu a kulle suke, ba sa jin maganar ka. Wa fi azanina waqrun, kuma wani nauyi ne yake cikin kunnen ba ma so mu ji maganar Qur'anin nan naka. Wa min baina bainika hijabun, kuma akwai hijabi, akwai rufi tsakanin mu da kai, ba ma ganin ka ma balle mu ga abin da ka zo da shi. Ubangiji in zai aiki manzo sai ya aiko shi kyakkyawan mutum, mai kyakkyawan hali, mai daɗin murya, mai daɗin magana. Amma duk da haka idan Allah Ubangiji bai yarda ba, sai kafirai su riƙa ganinsa kaman ba shi ba.
Su yi jinsa kaman ba shi ba, har su yi cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wannan qur'ani na ma da ma a saukar da shi wajen wani babban mutum mana, ko mutumin Da'if ko mutumin Makka, amma marayan Abu Talib to ba sa ganin sa da daraja. Saboda haka ne suke faɗin wannan magana. Wa min baina bainaka hijab fa amal, ka je kai ta addinin ka, inna amilun, muna kan namu.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. قل ka gaya wa duniya, bayan ka gaya wa Qurayshawan Makka da Larabawa ƴan uwanka, to ka gaya duk duniya gaba ɗaya, kai manzon duk duniya ne. Ka ce eh, gaskiya ne, ni mutum ne kamar ku, amma fa ana yi mini wahayi. Basharun mislukum yuha ilayya. Shi mutum ne kamar mutane, amma fa ana yi masa wahayi daga Allah. Dukkan mutane ne ake musu wahayi daga Allah? Ai ko mutane sun zama annabawa dai ana yi musu wahayi daga Allah, ba su zama mursalai ba, balle su zama ulul azmi minar rusuli, balle su zama shugaban ulul azmi minar rusuli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka faɗin ma huwa illa insanun mislu abika, wannan kafirci ne. Wahabiya suna gaya mutane in za a ziyarci ne, to Allah mutum ne kamar ubanka. To uban nan an ce karin girmama shi ne? Ana sa sunan ubana ne cikin kiran sallah? Ana sa sunan ubana ne cikin iqama? Haka wahabiya in ka za ka je ma huwa illa insanun ka abika, mutum ne kamar ubanka. To an ce rena uban nawa ne? To duk mai cewa annabi mutum ne kamar mutane bai cika sauran ba, ya zama kafiri. Sai ya faɗi sauran. Eh, mutum ne amma ana yi masa wahayi daga Allah. Mutum ne don shi ba Allah ba ne, kuma shi ba mala'ika ba ne, mutum ne amma ana yi masa wahayi daga Allah. To cewa annabi mutum ne kamar kowa ridda ne, sai dai maza maza in ka faɗi sauran. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine babbar aya cikin ayoyin Allah duka, sallallahu alaihi wasallama. Ya fi kowa a cikin halittar Allah, komi girman wani manzo, komi girman wani mala'ika, Annabi Muhammad ya fi shi daraja, ya fi shi isa matuƙa wajen Allah. Yuha ilayya, ana yi mini wahayi in gaya muku annama ilahukum ilahun wahid, don ku tabbata ubangijinku ubangiji ne guda ɗaya, shine mai sama, mai ƙasa, mai komi, mai kowa. Fastaqimu ilayhi, ku daidaita zuwa gare shi. Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqan. Innal ladhina qalu rabbuna thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abinda ake kiran ku bayan kun san Allah makaɗaici ne, to ku tsaya daidai, ku bi umurninsa, inda ya ce ku yi ku yi, inda ya ce ku bari ku bari, shine istiqama. Wa allahu istaqamu ala tariqati lasqainahum ma'an ghadaqan. Innal ladhina qalu rabbuna thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka bayan ka yarda Allah shine ubangijinka, to ilimi ya samu kenan. To ana so kuma kai aiki. In ilimi ya samu ba kai aiki ba, to ilimin nan ba zai amfani ba. In kuma aiki ya samu ba ilimi, to aikin nan zai shiga cikin kuskure. Ko da boko ne mutum yayi ilimi ya gama ya nemi aiki ya rasa, to kaga ilimin nan amfaninsa bai yi ba kenan. Saboda haka in kai tauhidi ka san Allah, to kai istiqama. Duk mutumin da ya ce shi ya riga ya san Allah ko ya yi wani abu wai shi tarbiyya, amma yana aikata abin da ya ga dama na sabon Allah, ƙarya yake, shi ba mutumin Allah ba ne. Mutumin Allah ya yarda da Allah ko yana bin hanyar Allah. Fastaqimu ilaihi, ku daidaita akan hanyar Allah kuma zuwa ga Allah, ku fuskanci Allah. Wa naqim wajhaka lid-din hanifa. Wastaghfiruhu, ku yi ta neman gafaran Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah mi'ata marra fa fi riwayatin 70 marra. Manzo Allah yana ce ni da kaina, bayan ya ce ya ayyuhan nasu astaghfirullah summa tubu ilai, a cikin riwayar Muslim na Agarul Muzani, ya ku mutane kada ku sake, kullum ku riga istighfari, ku riga tuba. Ni ɗin nan ma da bani da laifi, nakan ji wani abu a zuciyata sai na istighfari ko 70 ko 100 sannan in ji daɗi. To ina ya mu, dole ne a yi istighfari a tuba wa Allah. Abin da yasa manzo Allah yake tuba wa Allah, saboda bin umurnin Allah na wurin wannan. In Allah ya ba da umurni, farkon mai ɗaukan umurnin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sauran mutane su karɓa.
Istighfari tuba maganin zunubi ne, amma ba shi kadai ba. Da maganin zunubi ne kadai annabi ba zai batun ba shi da zunubi, amma kuma bin umarnin Allah ne, wastaghfiruhu. Sannan kuma duk wanda baya tuba in ji Allah, Allah ya ce azzalimi ne, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. Duk wanda baya istighfari baya tuba ya zama azzalimi don ya ki umarnin Allah. Sannan Ubangiji ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku ne gaba ki da ina kiran ku ku tuba Allah ku samu babban rabo. In an kira mu ne gaba ɗaya ba rage kowa ba, wane ne a gaba? Annabi Muhammadu. Ashe dole kenan istighfari, balle ma Allah ya ce wastaghfiru innahu kana tawwaban wastaghfir lillahi inna Allaha kana ghafurar rahima. Saboda haka mu bi umurni, mu riƙa istighfari, mu riƙa tuba wa Allah. Fawailun lil mushrikin, dukkan waɗanda suke wa Allah tsafi, kalmar azaba ta tabbata gare su. Duk waɗanda suke wa Allah tsafi, wato suke haɗa shi bauta da wani, to kalmar azaba ta tabbata gare su. Bismillah. To.
Akramakallahu, tambaya daga Muhammad Awwal.
To.
Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh lafiya. Ya ce ranar Asabar a Shehi ya yi bayani a gidan rediyo na tarayya, wanda mafi yawan ɗalibai sun ji daɗin wannan bayani da ya yi. Saboda haka yana roƙo da shehi ya ci gaba da irin wannan bayani domin yana amfanin ɗalibai matuƙa, kuma suna roƙon addu'a.
Ya samu addu'a, Allah biya buƙata duka.
Akramakallahu, sai tambaya cewa wani kirista ne wanda yana kirista ya aure da ƴaƴa da yawa.
Na.
Yanzu kuma ya musulunta. Zai iya tilasta wa ƴaƴan nan nasu su zama musulmai ko sai mazajen nan nasu sun yarda?
A sai dai mazajen su sun yarda, bai da iko ya tilasta su su raba su da mazajen su, sai dai ta roƙon Allah yadda Allah ya ganar da shi musulunci shine addinin gaskiya, su ƴaƴan nasa ma Allah ya ganar da su musulunci shine addinin gaskiya, su ba su shiga addinin musulunci.
Akramakallahu, wannan yana tambaya ne, yana son ƙarin bayani akan yin addu'a a makabarta.
Yin addu'a makabarta? To addu'a kan ai akan shadda ne ba a yin addu'a. Amma duk inda aka yi addu'a Allah ya ba da umarni a yi addu'a. Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in biya muku buƙata, bai faɗi banda wuri kaza, banda wuri kaza, banda wuri kaza ba. To a sauran
Wannan yana tambaya ne akan ɗaura niyya da baki, ko in mutum ya iso masallaci kawai ba sai ya ce kawai.
A niyya a zuciya take, in ka faɗa da baki baka yi ɓanna ba. Niyyan alwala, niyyan wankan janaba, niyyan sallan farilla, niyyan sallan nafila, niyyan sallan juma'a, duk yana zuciya ne. In ka faɗa da bakin ka kuma ba kai ɓanna ba. Kuma ko da yana zuciyarka ka kuskure ka faɗi wani abu, kana niyyan sallar azhar sai ka faɗi bakin ka ya faɗi la'asar, ba komai, na zuciyar naka shi za a aiki da shi. To Allah ya mana gafara, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu malamu, Allah saka shi wani mu da alheri, Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ka bi addu'o'in mu da addu'o'in wanda suke neman addu'a a wurin mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, jikan musulmi maza da mata rayu da matattu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.